Aiki ga mai ƙare ka wani abu sai shugabannin ƙasashen AES. A yau ne gwamnatin ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore ta yi odar motoci guda 500. Wayannan motoci vis ne irin na zamani kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. Wayannan motoci dai an yi odar su ne guda 500 domin bunƙasa harkar karatu a cikin ƙasar Burkina Faso. Tuni dai an fara raba waɗannan motocin kamar yadda kuke gani. Wannan firaministan ƙasar Burkina Faso ne inda ya zo ya miƙa mota 150 ga wasu shugabannin makarantu wanda za su kula da waɗannan motoci zuwa wani tsawon lokaci. Kamar da dai bayanan suka tabbatar, gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta yi odar waɗannan motoci ne guda 500 wanda an yi kiyasin kuɗinsu ya kai sefa miliyar 44 na kuɗin sefa. Kuɗin sefa miliyar 44 ne ƙasar Burkina Faso ta zuba domin kawo waɗannan motocin domin bunƙasa zirga-zirgar ɗaliban ƙasar Burkina Faso domin su samu ilimi cikin kwanciyar hankali. Waɗannan abubuwa dai tabbas ƙasar Burkina Faso ta jajirce wajen inganta karatun ɗaliban ƙasar Burkina Faso. Tuni dai mutane sun fara yabawa da irin wannan jajirtaccen aiki da shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya yi. Tuni dai a yau ne aka gudanar da bikin miƙa wa'annan motocin ga wa'anda ya kamata a miƙa su. An shaida da cewa nan da ƙarshen wannan shekara motoci guda 350 da suka yi saura su ma za a miƙa su a sauran mutanen da ya kamata a cikin ƙasar ta Burkina Faso domin taimakawa ɓangaren ci gaban karatun matasa na cikin ƙasar Burkina Faso da ma zirga-zirga a cikin ƙasar Burkina Faso. Vis-vis irin na zamani kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo guda 500 gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta yi oda. A yanzu an miƙa guda 150 a hannun waɗanda za su kula da waɗannan bisosin, kuma an tabbatar da cewa nan da ƙarshen shekarar 2025, kafin a shiga shekarar 2026, za a miƙa sauran bisosin guda 350. Wannan aiki ne wanda ba a saba ganin 'yan siyasa suna gudanar da shi.
Tuni shugabannin ƙasashen AES sun fara ba shugabannin manya-manyan ƙasashen duniya mamaki wajen ganin irin jajircewa da suke yi na son gina ƙasashensu. Mutane da dama suna mamakin waɗannan shugabannin ina suke samun kuɗaɗen da suke gudanar da irin waɗannan ayyuka. Don abin mamaki ne ya faru sosai a cikin ƙasar Burkina Faso. Mota 500 a cikin ƙasar Burkina Faso, tuni dai an ba da motoci guda 150, kuma an yi alƙawalin za a ba da guda 350 a ƙarshen wannan shekara.
Matasa da dama na cikin ƙasar Burkina Faso sun fara miƙa godiyarsu ga Kaftan Ibrahim Traore bisa irin jajircewar da ya cewa sai ya sauya ƙasar Burkina Faso cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan aiki da shugaban ƙasar Burkina Faso yake gudanarwa aiki ne wanda ko a manyan ƙasashen duniya da suka ci gaba ba a gudanar da irin wa'innan ayyukan. Aiki wanda za a cewa shugaba yana yi ba dare ba rana na kan son gina ƙasar Burkina Faso ta kowane hali. Wannan duk wani ɗalibi wanda ya san yadda halin rayuwar matsalar zirga-zirga take ciki akan yadda ma matasa suke shan wahala wajen neman ilimin zirga-zirga, wannan babban ci gaba ne wanda ya zo a cikin ƙasar Burkina Faso. Kuna ga wa'innan motoci dai, motoci ne sabi katakau wanda aka yi odar su, wanda aka fidda zunzurutun kuɗi har sefa miliyar 44 aka yi odar su domin kawai a bunƙasa harkar karatu. A kowane lokaci shugaban yake bayani yana magana akan cewa matasan ƙasashenmu ba su da isasshen ilimi kuma ba su da wadatar da za su samu wannan ilimi. Don haka ya ce ya yi alkawari zai bunƙasa fannoni da dama a ciki har da fannin ilimi. Wannan babban gudunmuwa ce wadda shugaban ya kawo a fannin ilimi domin bunƙasa ilimi shi ke kawo ci gaban ƙasa nan take. Duk ƙasar da aka ce matasan ƙasa sun samu isasshen ilimi irin na zamani, to ƙasar zaka ga tana cikin manya-manyan ƙasashen da suke ci gaba a kowane lokaci. Shin me za ku cewa dangane da irin wannan aikin da shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore yake gudanarwa a cikin ƙasar ta Burkina Faso? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire.
Har yanzu dai muna magana akan ci gaban ƙasa. Idan muka dawo nan gida ƙasa Nijar, matasa na wanda muka kawo muku labarin cewa a satin da ya gabata sun dukufa gadan-gadan wajen ganin sun kawo gyare-gyare a cikin unguwarsu. Matasan nan wanda suke a babban birnin Niamey a unguwar Bukoki sun kama aiki gadan-gadan wajen ci gaban unguwarsu, inda suka ce fa ba za su bar gwamnati ba kawai a ce ita za ta gudanar da duk wasu ayyuka a cikin ƙasa. Wannan matasa dai suna zaune ne a cikin unguwar Bukoki a babban Birnin Niamey, inda titunan unguwarsu, kamar yadda kuke gani, titin ya samu matsala na pavé. Matasan suka ce ba za su tsaya ba su kalli wannan titi su jira sai a ce gwamnati ta zo ta kawo musu ɗauki. Su da ƙarfinsu za su nemi gudunmuwar al'umma, kuma inda suka fito suka ba da lambar su ga duk mai son ba su gudunmuwa na kayan aiki ya kire su a wannan lamba inda za su taimaka. Duk mai son taimaka musu zai iya kiransu a wannan lamba domin kawo gudunmuwarsa akan gina ƙasa. Wannan matasa dai sun kai sati guda suna gudanar da wannan aiki domin gyara babbar hanya wadda ta biyo ta cikin unguwarsu a unguwar Boukoki domin kawo ci gaba a cikin ƙasashensu na Nijar. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan cikakken bidiyo da za mu saka muku domin wanda abokin aiki ya ɗauke shi.
Voilà, salam alaikum à toutes et à tous. Je suis encore à Boukoki avec les jeunes. Les travaux continuent, les travaux continuent très bien, comme vous le voyez bien. Voilà. Vous voyez, même les enfants sont quand même dans le boulot, ça continue. Ils ont fini avec deux étapes là-bas. C'est à côté du goudron maintenant, ils sont. Voilà. Eh, nous, on go, nous, on go, gano. Mate no?
C'est bon?
C'est bon? Ça va. Béton wane araŋ go daŋ? Masha Allah. Masha Allah. Ok. Donc, juste à école Boukoki 4 miro zumbanta no i go. Voilà, goudron beero jarga. Donc, béton no i go couler. Je pense que i n'i kate araŋ se pavé, wala?
I n'i kate iri se pavé.
I mana kate hala sohõ. Pour que araŋ ma nango yaŋ banandi.
Voilà.
Voilà. Parce que administrateur délégué même ne nga ka.
To, d'accord.
A ne nga ka.
Mo nangu kaŋ me iri sintin ga to nango no.
Ok.
Sohõ iri gaayi no hala iri ma daŋ béton wo. Iri daŋ béton wo nangu kaŋ me iri to. Iri ga pava daŋ continuer.
Masha Allah.
Voilà.
Wa fonda kookari. Irkoy ma araŋ bana. Vraiment, borey beeje araŋ go se. Ay di mo Nouveau Marché haray boro yaŋ sintin, wala ay si bay quartier kaŋ no, ay di a TikTok, ngey mo i sintin goy wane nda mate. Donc da Niamey, Niger jeune kulu faham kaŋ boro ga hin courant hanse. Boro ma mairie batu kulu a ga boori. En tout cas, bon courage. Irkoy ma araŋ beerandi. Voilà. Ibu, tu fais? Ni go kookari fa. Caméraman no, ni na ni goyo naŋ jirbey wo kulu ni go Boukoki goyo ga. Masha Allah. Irkoy ma ni no saaye. Inshallah. En tout cas, je vous dis, i boobo kulu gonda ngey kambe goy. Wallahi, i na ngey goyey naŋ. Juste pour que i ma banda goyo wo hinne. Voilà. Ah?
Ay wo koy goy no ay ka Ay, soudure no ay ga te.
go. Goy fo duma no ga te? Ok. Ni ka ga ni courant hanse.
Wallahi.
Masha Allah. To.
Sanno kaŋ go ay se kaŋ ay ga ba ay ma toonandi. Ni faham? Hunkuna iri Boukoki 4 wayborey wo. Iri Boukoki 4 bora me a me. Manti wayborey hinne. Wallahi ay go ga saabu i se. Irkoy day ma albarka daŋ i ga. Da borey kaŋ go kwaara kambo ga day, i baayaŋo kulu, i na ngey kambe ziibo daŋ pour que goyo ma te. Ni faham? Vraiment ay go ga saabu i se.
Masha Allah.
Ay go ga saabu bora me a me se. Boro yaŋ go no bisa yaŋ boŋ, pure water no, hay kulu kaŋ no, shaayi no, i go ga iri no nd'a.
Masha Allah.
Irkoy ma albarka daŋ i ga.
Masha Allah.
Iri Boukoki 4 wayborey, Irkoy day m'i beerandi.
Masha Allah.
Iri go ga saabu i se, Irkoy ma sufura boobandi.
Masha Allah.
Iri go saabu i se vraiment wallahi.